Ɗan majalisa a jihar Bauchi ya yi murabus don yin takarar ciyaman na ƙaramar hukuma. Makusancin Kwankwaso da ya yi rantsuwar biyayya a gare shi ya koma APC. Seyi Makinde ya ƙudiri aniyar haɗa kan jam'iyyun adawa domin samarwa 'yan Najeriya mafita a 2027. Ga cikakkun labaran tare da ni Maimuna Hadi Ibrahim. Shugaban masu rinjaye na Majalisar Dokokin Jihar Bauchi, Sale Hodi, ya yi murabus daga kujerarsa domin neman takarar shugabancin ƙaramar hukumar Shira. Hodi, wanda ke wakiltar mazaɓar Disina, ya kasance ɗan majalisa tun shekarar 2019, kuma ya aiki da takardar murabus ɗinsa ga majalisar bayan jam'iyyar APM ta tsayar da shi a matsayin ɗan takararta. Bayan murabus ɗinsa, kakakin majalisar Abubakar Suleiman ya sanar da cewa APM ta naɗa Auwal Yana mai wakiltar mazaɓar a matsayin sabon shugaban masu rinjaye. Za a gudanar da zaɓen ƙananan hukumomin Bauchi a ranar 17 ga watan Agusta, inda za a zaɓi shugabannin ƙananan hukumomi 19 cikin 20. Gwamnatin jihar Sokoto ta amince da kashe sama da naira biliyan 1 domin sayan babura ƙirar Bajaj guda 1,000 da za a raba wa jami'an tsaro don ƙara tunkarar yaƙi da 'yan bindiga a faɗin jihar. Gwamnatin ta ce baburan za su taimaka wa jami'an tsaro wajen shiga wuraren da motoci ke da wahalar zuwa, musamman yankunan da hare-haren 'yan bindiga suka fi shafa. Kuma matakin na daga cikin shawarorin da majalisar zartaswar jihar ta amince da su a taronta na shida na shekarar 2026. Mai magana da yawun gwamnatin jihar, Abubakar Bawa, ya ce sayan baburan zai kara wa jami'an tsaro kwarin gwiwa da zai taimaka wajen yaƙi da miyagun laifuka, kamar yadda ya nuna cewa matakin ya zo ne bayan gwamnatin ta sayi motocin silke guda 62 kan naira biliyan 27 domin tallafawa hukumomin tsaro. Ɗan siyasar da ya taɓa rantsuwa da Alkur'ani cewa zai ci gaba da kasancewa mai biyayya ga madugun Kwankwasiya Rabi'u Musa Kwankwaso, Kabiru Adamu Abdullahi, ya koma jam'iyyar APC. Abdullahi, wanda ya kasance ɗaya daga cikin na kusa da Kwankwaso, ya bayyana komawarsa APC a ranar Alhamis. Komawar tasa na zuwa ne yayin da ake ƙara samun sauye-sauyen sheƙa gabanin babban zaɓen 2027, inda 'yan siyasa ke ci gaba da sauya sheƙa daga wata jam'iyya zuwa wata. Mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan harkokin tsaro, Nuhu Ribadu, ya jagoranci tawagar manyan jami'an gwamnati da na tsaro daga ƙasar nan zuwa wata tattaunawa kan harkokin tsaro da Amurka a Washington DC. Taron na haɗin gwiwar Najeriya da Amurka ya mayar da hankali ne kan ƙarfafa alaƙar ƙasashen biyu wajen yaƙi da ta'addanci da sauran barazanar tsaro. Daga cikin jami'an da suka halarci taron har da Sufeto Janar ɗin 'yan sandan Najeriya, Tunji Disu. Wannan taron ya kuma kasance wani mataki na tattauna hanyoyin da Najeriya da Amurka za su ƙara haɗa gwiwa domin inganta tsaro da yaƙi da ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Hukumar alhazai ta Najeriya, NAHCON, ta sanar da amincewar gwamnati ga kamfanonin jiragen sama guda biyar da za su gudanar da jigilar maniyyata aikin hajjin Najeriya a aikin na shekarar 2027. Sanarwar da NAHCON ta fitar ta bayyana cewa an zaɓi kamfanonin ne bayan cikakkiyar tantancewa da kwamitin tantance kamfanonin jiragen sama ya gudanar, bisa la'akari da ƙa'idojin tsaron jiragen saman, ƙwarewar gudanar da aiki da kuma ƙarfin kuɗaɗen gudanarwa. Kamfanonin jiragen saman da aka amince da su sun hada da Air Peace Limited, Flynas, Max Air Limited, Saudi Air da Umtaz Aviation Services Limited. Ɗan takarar shugabancin Najeriya a jam'iyyar APM mai alamar rogo, Seyi Makinde, ya ce jam'iyyar za ta haɗa kai da sauran jam'iyyun adawa domin samarwa 'yan Najeriya sahihiyar mafita a zaɓen 2027. Da yake jawabi a taron jam'iyyar da aka gudanar a Bauchi, Makinde ya ce zaɓen 2027 bai kamata ya ta'allaka kan alkawuran gwamnati kawai ba, Illa yadda 'yan Najeriya ya kamata su duba yadda manufofin gwamnati suka inganta rayuwarsu, musamman wajen samar da ayyukan yi, tsaro da bunƙasa tattalin arziki. A nasa jawabin, gwamnan Bauchi Bala Muhammad, wanda aka naɗa shugaban jam'iyyar APM na ƙasa, ya bayyana goyon bayansa ga takarar Makinde tare da Lawal Daura, yana mai cewa jam'iyyar za ta yi aiki tuƙuru wajen samar da gwamnatin da za ta haɗa kan 'yan Najeriya. Ƙarshen labaran kenan. Kafin mai ban kwana, ga bitar muhimman kanin su. Dan majalisa a jihar Bauchi ya yi murabus don yin takarar ciyaman na ƙaramar hukuma. Makusancin Kwankwaso da ya rantsuwar biyayya gare shi ya koma APC. Seyi Makinde ya ƙudura aniyar haɗa kan jam'iyyun adawa domin samarwa 'yan Najeriya mafita a 2027. A madadin kafatanin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kammaluwar shirin, ne Maimuna Hadi Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.